A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Ya'yan uwa jama'a wannan duniya, barkanku da wannan lokaci, barkanku da wannan sake kasancewa da mu a cikin wannan gida namu mai ɗimbin albarka. Idan yau ne wannan farkon zuwanka wannan gida namu ko farkon zuwanki wannan gidan namu, a danna subscribe, like, sharing, ta yadda da mun ɗora sabon karatu za ka gani ka san mun ɗora, ka ɗauka ka gani ka amfana, har kai ma ka zama mai amfani ka amfanar da wasu. Yawwa, shi ne ya sa dole muke sakar irin waɗannan asirarruka sakamakon yanayi da aka shiga. Wani irin yanayi da aka shiga, ke kina zaune da mijinki lami lafiya, yana son ki kina son shi, yana kyautata miki, wasu ‘yan uwa ko wasu ‘yan bani na iya dai daban can su yi ta ƙoƙarin sai ya daina tausayinki, ya daina taimakonki, yana taimaka miki. To ko kuma har a je a buga wani aiki wanda yake za a raba ki tsakanin ke da shi. Ga yanda za ki kama abinki cikin sauƙi. Ki mallake shi da shi da dukiyarsa, ba zamana dukiyarsa ba za ta rufe masa ido ba. Tunda ana iya samun wani kuma ina da ita, kuma in ya taimake ki ba cutawa i ba, sannan kuma amma kina da buƙata, ke kanki kin kai ki taimaki wani saboda arzikin zama da shi, saboda arzikin da Allah ya riga ya masa, sai ya zamana kuma ke kanki ma kina fama da rayuwa wani iri. To mu ba ma son irin wannan. To in dai wannan ne, ga yanda za ki magance matsalar ki cikin sauƙi, ko kuma kina gida ko da yaushe wahalhalun gida, duk da dai magana ne na aure, amma dai ai taimako yana da daɗi da ihsani, ina ƙara ƙarfin soyayya da danƙon soyayya. Ya zamana ke kina fama da rayuwa, can 'yan mata suna cin kuɗinsa. Can mutanen banza wanda ma wasu ba ma ƙaunar shi suke ba, kawai saboda kuɗinsa ne kawai suke tare da shi, suna so su cutar da shi. To don haka tun wuri ma ki tattara kayanki ki sa abinki a aljihu ki adana shi. Duk yawanci waɗansu suna tare ne da mutum kafin arzikinsa ya karye su watse su gudu su bar shi. Ke ko kun riga kun yi arziki tare da shi, komai daɗewa, duk rintsi duk wahala ana tare. Ga yanda za ki magance wannan matsalar, ki mallake shi da shi da dukiyar gabaki ɗaya. Iyi, i dinga taimakon ki, ke ma har ya zamana kina iya taimakon wani. Ai duk wanda ya rafi mai ni'ima shi ma ya kamata ya zama mai ni'ima. To wannan mallaka ce mai ƙarfin gaske wacce ake yin ta gabaki ɗaya, mutum da shi da dukiyarsa, ko ke da ke da dukiyarta, ko kai ne ka auri wata dan tana da arziki ta aure ka tana so ka taimake ka, a dinga ƙoƙarin a raba ku. To in kai wannan da ita da dukiyar duk naka ne, ko ka riga ka mallake su ka gama. Yadda ake wannan mallakar, ana samun mukulli kamar haka. To wannan da kuka gani, wannan takardar ga laya nan a kusa da ita. To zaren nan ana samun sa ne a rubuta yasin ƙafa 41. Duk aya sunanta za a saka, duk aya sunanta za a saka. Sai a jiƙa, a wanke da ruwa ɗan kaɗan, sai a jiƙa wannan zare a ciki. In aka jiƙa shi, in ya jiƙu ya sha, sai a ɗauke shi ya shanya shi ya bushe. Sai a yi laya kuma da yasin ƙafa ɗaya. Duk aya sunanta sai a naɗe a jikin wannan laya, tana daga jikin bayan mukullin, sai a naɗe ta a jiki. Na naɗe zuciyar wance daga ita daga ni ba wani, ko kuwa na naɗe zuciyar wane daga ni ba wani, ko kuwa na naɗe zuciyar wane daga wance babu ƙari, daga wance da kai da dukiyarka nata ne, daga yau wance da kai da dukiyarka nata ne. Sai a haka za a yi wannan inda kuka ga wannan zaren. Waccan layar ita ma yasin ce, ita ma shi ne a ciki. Wannan naɗewar ita ma da wannan dai zare da aka rubuta masa wancan, aka jiƙa shi da wancan rubutun, za a dinga naɗewa. Wane ka zama mallakin wance da kai da dukiyarka, wane ka zama mallakin wance da kai. To idan aka riga aka yi haka, magana ta ƙare. Sai a zo a samu Jauharatul Kamali da Salatul Fati ƙafa bakwai bakwai za a rubuta a takarda. Sai a ɗora a nannaɗe su gu ɗaya. Sai a je babban shuri. In aka samu babban shuri sai a tona rami sai a mayar a binne. In aka dawo gida kuma sai a samu irin jar akuyan nan, jar ƙwara ake cewa, sai a yanka. In aka yanka sai a yi wa naman kashi 84 da biyu kai. Sai kuma a zo a karanta yasin ƙafa 82. Sai a je a raba sadakar wannan nama. Maganar mallaka ta ƙare fa, ba maganar wata abu kuma.